Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 86. Ni dai godiya da kirari nake ma Allah Subhanahu wata'ala kan ni'imar da ya mani wa yau ni ce ke ɗauke da saka rana a kaina, ranar ma ta ya Taufik ɗina. Murna kawai nake yi, jikina har rawa yake yi. Na kira ya Taufik, sai dai wayar shi a rufe yake. Nan dole na haƙura na ci gaba da jin daɗi na. A cikin zuciyata ranar faɗar murnar da na tsinci kaina a ciki ɓata lokaci ne. Na jima bisa sallah ina gode wa Allah da ya cika mana burina, da ya karkato da zukatan iyayenmu a kanmu. Kiran da aka yi mana ne ya sa na shafa addu'ata. Fatashi na gani, ɗauka ne baki har kunne. Na ce, "Ummu Fahad, barka." Dariya ce mai sauti ta ce, "Barkanmu, Allah abin godiya. Wai da gaske ne kamar a mafarki." Ni ma murmushi na ce mata, "Da gaske ne Husna, wallahi na gani da idanuna an saka min rana kwa ƙawata nan da sati 2." Murna kawai nake jin shirin da ta yi ne yasa na ƙara cewa, "Husna, lafiya na ji kin yi shiru?" Tana abin da na ce na sa na ƙara duba wayar, duk na kiɗime, na manta ashe murnar da nake yi ma a zauce nake. Kuka na saki mai sauti, zuciya ta tsinke, kaina ya fara sara mani, zuciyata na halba a lokaci guda. A kiɗime Fatash ta tattaro jarumtarta ta fara bani haƙuri, duk ta shiga damuwa. "Haba Minal, ki daina kukan nan, addu'a zaki mata dan Allah. Me abin kuka Aminatu?" Fatash, dole in yi kuka. Na yi rashi, babban rashi a rayuwata. Da a ce Asma'u na nan, da yanzu haka tana tare da ni, da sai ta fi kowa murnar lamarin nan. Kar fa ki manta, wannan shine rabi da kwatar cikar burin Husna. Ba ta da burin da ya wuce ta ga za mu mallaki juna ni da ya Taufik. Da wannan burin ƙawata ta rasu, tana yawan gaya min shine cikar burinta. Kina tunanin zan iya mantawa da Husna? Daidai da wuni ɗaya, kullum kukan zuci shine abin da nake yi. Harshe na da ruhina kullum fatan alkhairi suke mata. Na yi rashi Fatima. Ita ma kuka take yi tana, "Ki haƙuri Amina, ba ke kaɗai ba, hatta mu duk mun yi rashi. Asma'u mutuniyar kirki ce. Ke dai bari Fatima, ya Allah ka tsine wa Jeje da ya suna raba ni da ƴar uwata, Allah ka tsine wa Hafsat da Mami da suka ɗauki nauyin wannan kwangila, ka haɗa su da bala'in rayuwa yadda suka sa hawayena na takwaranya har abada su ma, ka sa nasu hawayen sauka har abada. Dama Junaid na yawan ce mani zai sa ni kukan da ba zan taɓa dainawa ba, ashe wannan shine kuka da ya jima yana min alƙawali, ina ma ba irin wannan kukan ba ne ya sa ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin. Sai dai ki ƙara haƙuri, dan Allah ki murna dan cika burin ƙawarki, wannan ranar ba ta kuka ba ce. Kin ji ƙawata? Shikenan, na gode da kulawarki Fatash. Allah ya Allah ya bar tare. Amin ta ce a sanye maka sallama da juna. Haka na wuni raina ba daɗi, sai zirarar hawaye nake yi. Taɓa ni na ji an yi, ina waigowa na ga maman Husna, fuskar ta cike da annuri. Rungume ta ne tana share hawayen idanuna tare da bubbuga bayana. A hankali cike da tausayi irin na uwa ta hau bani haƙuri. "Ya isa ‘yata, yau fa ranar murna ce, ba ta kuka ba. Dan Allah ki daina kukan nan. Taso mu je in gwada miki kayan sa ranar na ban mamaki. Kayan arziki ba kowa gidan, kin ga yamma ta yi, taso kin ji." Ɗago da ce sai shashshekar kuka nake muka isa falon baba. Kaya ne iya kaya, abin kamar hauka. Biskit su lemuna da tarkace birjik da su. Ajiye ne sai gaban kayan mama da anti Mubaraka, sai anti Rukayya da anti Murja, sai baba Hassan da baban Husna da baba. Duka suna zaune sai firar arziki suke yi suna jin daɗi. Ina gaban kayan na gaza ɗaukar komai sai hawayen da ke sauka bisa kuncina suna ɗaga a ƙirjina. Sake kama ni mama tai ta aza mana kafin na sallah a hannuna ta ce, "Ki ɗauka, ki ɗauka mana ‘yata." Riƙewa ne na sake sakin wani kuka mai sosa zuciya. Ina jinjina shi a hannuna na kalli babana na ce, "Baba, da yanzu Asma'u ita ce za ta rako ni nan wajen, ita ce za ta fara ɗaga kayan sa rana ta, da a ce tana raye, da ta fi kowa murna da jin daɗi. Da a ce Husna tana nan yau da ba ta bacci saboda farin cikin wannan rana da ta zo mana, ita ce cikar burinta. Ya Allah ka gafarta wa Asma'u, kai mata rahama. Ya Allah ka sa dausayin aljanna shine mazauninta. Amin suka amsa. Anti Murja ta rungumo ni jikinta, duk sun gaza furta uffan. Haka ta maida ni ɗaki na ta saki fanka ta kwantar da ni. Tana mani fita da kalamai masu daɗin sauraro. "Ki daina kuka Aminatu. Kuma kina irin wannan kalaman zaki maida zukatan mutane a raunane. Kin ga mamanki kuka take, ki yi haƙuri. Tabbas an yi rashi Asma'u, sai dai mu bi ta da addu'a. Ranar farin ciki ba ta kuka bace ba, kin ji?" Anti, amma anti, su mami sun cuce ni. Rufe mana baki tai tana girgiza kanta ta ce, Ba ke suka cuta ba, kansu suka cuta. Kuma ki sa a ranki dama lokacin Husna shine yayi, susula ne kawai. Amma ɗan adam bai isa ya mu bawa wani abu ba, sai abin da Allah ya hukunta. Ki daina haka, ki daina kuka kin ji, mu yi mata addu'a. Jin kalaman Anti Murja sai na samu sassauci a raina.
Kamar an yayyafa min ruwan sanyi haka na ji. Ajiyar zuciya na fara shiɗewa ina ganin kiran ya Taufik, na ki ɗauka. Gani na ita ma ya kira ta, ɗagawa ta ta sa shi a speaker. Inna, kina gidan baba? Na kira Aminatu wallahi ta ki ɗauka. Ji nake ko wani abin ya same ta, me ke faruwa? Ba komai, ga ta nan kusa da ni. Kawai dai pen ne take fama da shi, na tuna Asma'u da ta shi ya sanya. Sai na ji muryar shi ta ƙara sanyi, ya ce Allah sarki Husna, Allah ya gafarta mata. Amma addu'a za mu yi mata, ta daina kukan da take dan Allah inna. Ai ta daina, kai ma ka daina, ka daina damuwa, komai normal. Yau ranar farin ciki ce ba ta kunci ba. Allah ya sa albarka a cikin lamarin nan. Amin ya rabbi. Jin ya ce a bani wayar, na rufe idanuna da sauri kamar mai bacci. Aza mana ita ta saman kunne na. Aminatu, na'am, na ce kamar na yi nisa a bacci. Dan Allah ki daina kuka kin ji ko? A da za mu na ma Asma'u kin ji? Kin ji tawa? Insha Allah gobe zan zo kin ji? To Allah ya kai mu. Amin. Kina farin ciki ko? Eh, ina yi sosai. Ki yi baccin ki sai na zo. Allah ya kawo ka lafiya. Amin, bye bye, take care. Ci gaba da waya suka yi shi da anti, tun ina jin su har na fara jiyo su sama sama, da haka bacci ya gaba da ni. Ban san yadda suka kare ba, wannan kenan. Kwance take sai birgima take ƙasa, kana ganin ta zaka iya cewa kamar mai ciwon ajali. Duk ta yi baƙi ta lalace kamar ba Hafsat ba. Mai yawan bala'i da gadara ga zalunci da shu'umanci, yau ita ce a prison. Ta zama abin tausayi ga kowane mai imani. Fuskar ta kuwa ƙuraje ne sun yi manya, haka ma jikinta duk sun yi yassa ƙanana ƙanana da su, abinda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda aka kawo Hafsat yari ko ziyara ba mai zuwa mata, daga iyayen nata har ƴan uwanta, gwara ƴaƴanta ma. Umaima tana zuwa akai-akai. Yanzu kuwa tunda ta cilla bariki sai addu'a, ta aje maganar uwar tasu gefe. Ita kuma Khadija wahalar duniya ta iske ta. Yanzu haka tana zaune gidan su Aminatu suke mata komai. Aure yaƙi duka da duka da musgunawa su ne suka hana Khadija zama, shi yasa ta dangana. Duk rashin kunya da kauɗi irin na Khadija ya zama tarihi, ta zama mumina baiwar Allah abin tausayi. A gauce aka kinkime ta bisa wani gado a wulaƙance wanda ake ɗaukar marasa lafiya. Aka kai ta asibitin da aka ware don kai masu laifi. Aka duba ta tare da magunguna, haka aka sake dawowa da ita aka watsa ta mazaunin wajen magajiya. Ƙasan siminti ta kwanta yashe, ga tsana da suke mata ta yau daban ta gobe daban. Ga ƙyamar da suke yi, kullum kuka take yi tana Aminatu ki yafe mani, ke da Asma'u don Allah ku yafe mani, ni dai tawa ta zo ƙarshe. In za ta faɗi kalmar nan sau uku sai Cankwai ta sa a mata bulala 30. Duk neman yafiya ɗaya bulala 10 ce. A cewar ta munafiki da azzalumi ba su cancanci yafiya ba bare tausayi. Saboda duk zalunci da tantirancin Cankwai ba ta son maci amana da munafiki. Muddin ta ji kes ɗinka ka ci amana ne, ƙwara mutum ya ma kanshi kabari don za ka sha baƙar wahala kuma ba yanda za ka yi da ita, ta ci dubu sai ceto. Gidan yari iri-iri ta shi uwa uba ita ce sarauniyar gidan baki ɗaya. Ya zamana dole mutum ya bi ta ko ta hana mutum rawar gaban hantsi a rayuwar shi ta jal. Haka Hafsat ta yi ta fama ta zama mara ‘yanci, ga cuta tana fama da ita. A rasa ta mecece, ga hakan bai sa an rangwanta mata ba. Aiki dole ga azabar su Mero ‘yan iskan gidan yari. Waziriyar Cankwai wannan kenan. Allah ka raba mu da muguwar ƙaddara. Ka sa mu shuka alkhairi ko don ranar girba ta raba mu da rayuwar yari. Amin ya Allah. Tunda Kabir ƙanin Husna ya ce mani ya Taufik ya zo yana stream ɗin abbansu, nake ƙoƙarin ida shiryawa cikin ɗinkakken leshin da shugaba ya ɗinka mani. Sarƙa mama ta saka laman tana masha Allah ‘yata. Yau tun da gari ta waye na baro gidanmu na tare gidan su Asma'u wajen mama saboda mutane da ke sintiri abin har mamaki yake bani. Turare masu ƙamshin gaske da ta feshe ni da su, sannan ta ce in je kada ya ta jira na. Sakala takalma ne a natse na nufi stream da sallama a bakina. Wa alaikum salam. Suka amsa ni su uku, ya Samir, ya Tarik, sai angona mai gayya mai aiki, ya Taufik. Har na zauna idanun shi kaina sai da ya Samir ya waving face ɗin shi sannan ya shiɗe idanun shi a kaina tare da sassanyen murmushin shi mai sa ni wani irin dausayi na masoya. Sannu da zuwa ya Samir, ina wuni? Lafiya lau amaryarmu, mun same ki lafiya? Alhamdulillah ya Tarik, ya hanya? Ashe za a gaida ni, ai na sa ta Samir kawai ake yi. Ya maganar cikin wasa. Girgiza kaina ne ina wasa da zoben hannuna. A hankali na saci kallon ya Taufik jin ya ƙi magana. Karab idanunmu suka shiga cikin na juna. Na sadda na hau ƙasa ban yi zaton ni yake kallo ba. Daɗina da auren tuzuru kenan. Sai dai ki yi haƙuri ƙanwata, amma ban ga haƙuri a wajen Hussein ba. Wannan kallo haka? In ji ya Samir. Haka nan na fara jin faɗuwar gaba a hankali. Dan ni ban kawo ma kaina komai ba.
Na san dai kowane kallo zai mana tsantsar so ne ke fita a ƙwayar idanun shi. Kuma me Samir ke nufi? Na shiga uku ne Aminatu. Ai fatan da aka sa bikin nan kun sa mana ido. Ba kowa ba Abba ba. Kowa da na motsa Hussein kaza kaza. Yanzu so kake sai ka ruɗa min amaryar tawa ko me? To ni dai ina da haƙuri da kawaici, haba dan Allah. Ya Samir. Ya yi magana ma a marairaice. Dariya suka yi ganin ya ruɗe shi ma. Kai wasa fa yake. Ai Husaini na yafi kowa haƙuri. Kin san halin baban yayan akwai tsokana ne ai. Sai a lokacin ma na sauke ajiyar zuciya mai sanyi, na yi murmushi na ce, wai ina abokan, ko dai duk sun ƙare ne? Sosai ya Samir ke dariyar mugunta, shi da ya Tarik, murmushi kawai yake yana kallo na, ni ma shi nake kallo ina jin daɗi a raina. Aminatu kina da abin dariya. Ai ke ma kin san abokan duk sun ƙare tsabar tsohewa, sai dai mu yayye, mu ne abokan nashi, mu za mu kai mashi amaryar shi. Har da ke ko? So kike su samu mafaka? Dama kullum sai sun sa mana ciwon kai, kin ce wani abu. Haka dai aka yi ta chapter, ni ko sai ƙara taya su nake suna zolayar ya Taufik. Sai dai ya murmushi, in ya rasa abin cewa, mun jima muna fira, sannan suka ba mu guri muka gaisa. Ni kika yanka har haka ko? Za ki yi bayani in kika zo hannu, da ni kike zance, ba dai ni kike cewa tsoho ba? Dan zaro idanuna na waje kamar ban gane abin da yake nufi ba. Na ce la ya Taufik, daman zane ni zaka dinga yi a gidan naka? La na fasa auren, bari in gaya baba. Kamar da gaske nake maganar har da miƙewa, na yi da fuska zan tafi. Fisgoni ya da ƙarfi na faɗa bisa kushin na zauna. Ƙasa ya duka gabana ya tsuguna ya sake maraicewa. Ya sigar ban haƙuri ya ce, na tuba, wallahi ba dukan ki nake nufi ba Minal. Ta ya zan iya dukan ki dan Allah? Ki daina cewa haka, wallahi Allah ba duka nake nufi ba. Ki yarda da ni, haba baby na please. Dariyar da ke ci na na ƙunshi abin da na fahimta shi fa ya Taufik har yau kallon ƙaramar yarinya yake mani bayan ni ba yarinya bace ba. Ko dai yana ganin ya bani shekaru wajen 13 shi yasa nake ƙaramar yarinya a idanunsa. Haƙuri yake bani sosai. Na ce to in ba dukan ba ne me kake nufi za ka yi man? Idan na shigo hannunka Allah sai ka gaya min ko in fasa. Shiru ya rasa ta ina zai fara mani bayani. Ni ko ina sane ne mishi tambayar dan ga zai iya gaya min manufar shi, amma ya shiru sai dai dafe kai da ya rasa abin cewa sai kuma ya ce suɓutar baki ne fa, ba abin da zan miki, trust me tawan please. Murmushi na sai na nuna mashi ta sai ma ina mashi taron ƙarya. Na ce ni fa ina jin tsoro da gaske. Bari in faɗa maki gaskiya. Ki daina jin tsoro Aminatu. Zan dinga baki abin daɗi in kai ki shopping. Ki ɗauki abin da kike so kin ji? Sai a lokacin na yi murmushi na ce ye ina alfahari da kai yayana, I love you. Love you too tawan. Ya ce yana sauke ajiyar zuciya. Abin da mata ba su gane ba kenan a koda yaushe. In dai kina tare da mijinki ki dinga mai da kanki ƙanƙanuwar yarinya. Komai shekarunki da tsufanki. Hakan na ƙara danƙon so da ƙauna. Allah ya sa mu dace. Cikin jaka ya fiddo min ɗinkuna ne aka yi man sun haɗu sosai. Komai ɗas ina ɗagawa na ce sun yi. A'a my lady, ki je ki gwada, ina so mu using measurement wajen ɗinkin lefanki. Kin san Fatima sai cewa take ki gwada in yayi. Allah yayi. Yayi ma ayi kamar su yayana. Please ko ɗaya ne ki je ki gwada please. Ba dan na so ba. Na tafi ɗakin anti na gwado riga da siket na atamfa. Da saka hau jikina gaskiya ya iya ɗinki sosai. Fitowa ne na je na tsaya gaban shi na ce ai na gaya maka sun yi gashi. Eh sun yi kyau sosai kuwa. Karab na ji ya ɗauke ni hoto a wayar shi har sai da na rufe idanuna saboda hasken kyamara. Ɗan ɓata rai ne na ce dama abin da kake son yi mani kenan. Sorry ya ce yana riƙe hannu kunnuwansa. Please my queen. Kyau kika man shi ya sanya fa. Basarwa ne na ce shikenan bari in mai da kayana. Ki bar su sun yi maki kyau. Musu na fara maka ji shigowar siya Samir har da anti Murja. Wai har yanzu soyayyar bata ƙare ba, kada ku ƙarar da ita a waje fa. In ji ya Samir. Dariya suka yi anti ta ce, ai babin farko suka shiga, na san akwai babi da yawa da suka tanada. ‘Yata masha Allah kin yi kyau. Kin gani ko? Yanzu rikicin da take man kenan wai sai ta sauya kaya. A ba su yi komai ba Aminatu, in ji anti. Ai nawa zan maida, wannan daga ɗinki ya amso man shine wai ba zan maida wa'anda na cire ba. Ki bar su sun maki kyau ne. Yauwa Hussein, ku tashi ku je gidan kakannin nata ku gaida su. Har gidanmu ku je ku gaida gwaggo. Da ke za a je mamana kina ji ko? Eh, amma ba wanda zai raka ni. Ba wanda zai raka ni? Rahima za ta bi ki, har ma ta shirya. Fita suka yi waje ni kuma na shiga ɗakin mama. Na sa hijab iya gwiwa ta yi min kyau muka fita. Cikin mota Usama ya ja mu. Sai Ahmad ya tuƙa siya Samir sai gidan Dada na muka fara shiga. Muna shiga suka hau Ali suka fara yi min oyoyo. Ɗakin Alhaji Baba muka shiga yana zaune da matan nashi. Dada ta rungume mu ni da ya Taufik. Kujera ɗaya ta zaunar da mu tana haɗe hannuwan mu cikin na juna. Wani shock na ji ya tsarga mana a kai ba zato ba tsammani.
A tare muka kalli junanmu, na sauke nawa ƙasa, ita ma ɗaura nata hannun ta sannan namu. Shi yasa na kasa ƙwace nawa hannun da nake mutsu-mutsu da shi. Sannun ku da zuwa, Hassan. Samir, wata sabon gani. Yau wadada mun same ku lafiya? Lafiya lau, ta ce sai washe baki take. Gada Alhaji suka yi sai abokan zaman Dada. Innarmu da Dududu, innarmu da Dudu haka ake ce masu, kowa sai jin daɗi suke yi. Dada duƙe a gabanmu kamar mai neman gafara. Allah ya muku albarka. Ya sa jinkirin da kuka yi ya zama alkhairi a gare ku. Allah ya tsare ku daga sharrin mutum da aljan. Ya ba ku zuri'a ɗayyiba, ya sa a ci gwara da aka yi. Amin suke ta cewa, ni ko a zuci nake amsawa, banda ya tafi da ke cewa amin a bayyane. To masu saurare, a nan da za mu dakata. Kuma mai